بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa mahalarta wannan majalisi mai albarka, majalisa ta biyu bayan headquarter ɗinmu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ke Utako, inda Sheikh Dr. Kabiru Haruna Gombe ke tafsiri. To wuri na biyu da wannan ƙungiya take da su kuma take ganin girmansu shine wannan masallaci.
Na'am. Allahu akbar.
Ina muku gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon wannan ziyara yau azumin Ramadan 23, hijiran manzon Allah shekara 1447. Ina addu'a ibada da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka, Allah ya karɓa.
Amin.
Allah ya sa mun dace, sanya mu cikin wanda ake yantawa.
Amin.
Wannan lokaci mai tsada da ake jiyar da mu littafin Allah, a fassara mana, mu ƙara kusanta zuwa ga mahalicinmu, mu ƙara gane addininmu, wannan lokaci ne mai tsada. Ina addu'a waɗanda suka ba da lokacinsu don wannan aiki mai muhimmanci na karantar da mu, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Dr. Magaji Fadlu Zarewa ya samu lokaci mai yawa tare da ku, an karantar, kuma dama academician ne, malami ne, lecturer ne babba a BUK.
Sosai.
Kenan irin wannan lecture da yake gabatarwa, in ya kama ma a raba wata 'yar karamar certificate, ya kamata ce mahalarta sun samu wannan certificate. Don haka irin yadda kuka zauna haka ake zama a aji a gabansa, wanda suka zauna kuma a ba su shaidan sun saurari lecture na karantarwa kuma sun cancanci a ba su wata shahada, wata certificate ta musamman. Kuma irin matsayinsa da Allah ya yi, ko da Saudiya kaje a yau, a makarantu da masallatai da wurare, masu karantarwa ba su wuce sa'o'insa ba ko ma abokanan karatunsa. Inda ya yi karatu a Madina kusa da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Jami'atul Islamiyya da ke Madina, yawanci waɗanda suka fita su ne a yau su ma sa'o'i ire-irensu suke karantarwa a masallatai daban-daban a haramin Makka da haramin Madina. Saboda haka sai azurta mu da Allah ya yi da irinsu, to ya kamata mu gode wa Allah subhanahu wataala. Kuma na same shi ba abin da ke karantarwa banda ya karantar da ku da mu wato littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana koya mana ikhlasi, yadda za mu san Allah mu bauta mishi shi kadai. Yana koya mana mutaba'a, yadda ake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addini babu ra'ayi, Duk abin da za ka yi addini, to sai ka yi shi kamar yadda manzon Allah ya ce. Sayyidina Ali da na same shi ke baku labarinsa, yana ce da addini da ra'ayi ne, da sai a yi shafa akan hufi ba ƙasa ba, da sai a ce a shafi ƙasa ba sama ba. Amma yanzu in ka zo shafa, in ka shafa socks ɗinka ko hufinka, ai ba ƙasa kake shafa, saman kawai za ka shafa.
Sosai.
Saboda haka wanda yake gwada maka addini za ka yi shi ne kamar yadda ake so ka yi. Saboda haka babu abin da zai kai mutum gidan aljanna kamar bin Alƙur'ani da sunna. Babu abin da zai sa addinin ka ya zamanto karɓaɓɓe sai ka yi irin yadda Allah yake so. Shi yasa ma bai bar mu mu yi addinin da ka ba, sai ya turo ɗan saƙonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Sai ce
وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Shi Allah shine wanda yake ya aiko da ainihin wato shiriya, ya aiko, huwa allazi arsala rasulahu, ya aiko manzansa bil huda, da shiriya, wa dinil haqq, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kulli, don ya rinjayar da wannan addini akan kowane addini a bayan ƙasa, ko da kafirai suna so ko ba sa so.
بالهدى
Shi yasa wannan addini sai ya kai ko ina, babu inda musulunci bai kai ba. Musulunci sai ya kai inda rana ke fitowa da inda rana ke faɗuwa. Wannan abubuwa da cakulkuli da ake da ta sama addinin musulunci ta ko'ina ba zai hana addinin ya kai inda zai kai ba. Shi yasa har yanzu the fastest growing religion, addinin da fi kowanne karbuwa a duniya, a Turai da America, shine addinin musulunci.
Na'am.
Za a ga ana canja wuraren ibadansu, musulunci na karbuwa. A yi duk wani abin da za a yi, sai musuluncin nan ya kai ko'ina. Allah ne ya alkawari.
Sosai.
Ba ku gani ba, Abu Sufyan shi ne ya tafi ƙasar Rome lokacin da fada Papa Roma na Rome, Herkal, a wancan lokaci yana son ya samu labarin musulunci, kuma yana da labarin musulunci ya zo, addinin musulunci ya zo, Annabi Muhammad ya bayyana. Amma ya bai ina tsammanin zai fito ne a cikinsu, amma sai ya fito a cikin Larabawa. Sai ce in akwai wani Balarabin da ya zo yana so ya yi mishi tambayoyi dangane da wannan sabon manzo da Allah ya turo, ya gane ya yake, don ya karanta siffofinsa a cikin littafinsu. Sai aka ce ga Abu Sufyan ya zo, bai musulunta ba. Aka samu mai tafinta yana mishi tambaya. Tambayan da ya fara mishi na farko, menene nasabarsa a cikinku, ya yake? Ce mutumin kirki ne, nasabarsa ya fito daga babban gida mai daraja, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. A cikin zuriyarsu an taɓa samun wani wanda ya wani mulki? Ya ce babu. A cikin ku an taɓa samun wani wanda ya mulki? Babu. Da an taɓa samu, sai in ce mutum ne da ya zo yake ƙoƙarin ya bibiyi abin da danginsa da zuriyarsa suka yi. Da a zuriyarsa an taɓa samun wani da ya taɓa yin mulki, da sai in ce gidansu yake so ya gada. Yana da amana, yana da gaskiya, ko kun taɓa ganin shi da ƙarya? Ya ce duk babu ko ɗaya.
Na'am.
Abu Sufyan ya ce wallahi ba don kunyar kada in yi abin kunya ba, Balarabe baya son a ce ya faɗi ƙarya, ya ce da lokacin da na samu dama kenan in yi ƙarya akan zuwan manzon Allah.
Na'am.
Amma saboda amana da suka ɗauka, ba musulmi ba ne a lokacin, amma sai ya faɗi gaskiya.
Allahu
Ya ce ba mu taɓa samunsa da cin amana ba, mai gaskiya ne, mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Ya tambaye su ƙaruwa mutanensa suke ko raguwa? Ya ce ƙaruwa suke yi. Bayan sun shiga addini akwai wanda ya taɓa yin ridda? Ya ce ko ɗaya ba taɓa samu ba. Da ya zo ba da ansa ya ce to wa'annan siffofin da ka faɗa shine alamar annabin Allah, don haka da zai rayu, da zan rayu in gan shi, wannan da kake ba da labarin mulkinsa sai ya zo har inda nake.
Na'am.
Kuma da zan samu in gan shi, da sai na ɗauki takalmansa ko kafansa na goge, na san annabin Allah ne. Kuma annabawan Allah dama addinin gaskiya ƙaruwa addinin yake yi. Imani in ya shiga cikin zuciya ba a ridda, ba a barinsa. Kenan kaga shaida ne da yake tabbatar da musulunci cewa sai ya kai inda ba a tsammani. Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan addini na gaskiya, kuma sai ya kai ko ina. To amma ba a yi bisa son zuciya. Shi yasa duk abin da zaka yi, da sallah da muka yi, Muke yi, da azumi da muke yi, zakka da muke, aikin hajji da muke, ko menene, a ran tashin kiyama za a tsaye da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa in ya zo kafin ya wuce a auna aikinsa, sai a tambaya, wannan sunna ka ce kai ka koya mishi? Sai manzo Allah ya ce eh. In annabi ya ce haka ne, sai a ce to shikenan, an karɓa. In manzo Allah ya ce a'a, ba tawa bace, sai a ce an mayar maka. Shine man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata aiki da babu umarnin manzon Allah a ciki, to an mayar. Saboda haka sai kenan ku tsaya ku koyi wannan addini yadda yake, irin yadda ake koya mana. Wallahi babu nasara, babu ci gaba da ya wuce irin wannan majalisa mai albarka. Kuma idan kun lura, ko a duniyar Najeriya babu waɗansu mutanen da yau karantarwansu yake kaiwa ko'ina kuma kowa yake sauraron su irin maluma na sunna. Ka yi mutaba, ka yi bibiya, ka bi social media, ka bi mainstream media, ka ga su wane ne suke karantar da ƙala Allahu ƙala Rasulullah, Allah ya ce, annabi ya ce. Su wane ne? Ahlus sunna. Wannan ya isa ya gwada maka ba masu ƙaunan annabi, ba masu soyayya ga manzon Allah irin wa? Irin ahlus sunna. Amma makiya masu ƙoƙarin su ɓata tafiyar sunna, in sun tashi sai su yi mana wani baƙin fenti, sai a ce ai makiya annabi ne. Sun san ƙarya ne. Ba masoya annabi kamar ahlus sunna. A in kana ƙaunar wanda kake ƙauna, a sai ƙaunar shine alamar kai kwaikwayo, kai kwaikwaye shi, ka so shi, ka ƙaunace shi, ba kawai a baki ba. Yanzu aka gwada mana manzon Allah yana masallaci yana sallah, yana sanye da takalmarsa, sahabbai ma suka sa nasu. Ana cikin sallah ya cire takalmarsa, su ma suka cire nasu.
Allahu akbar.
Ba tare da sun ji ko menene a wurinsa ba. Kawai me suke ƙoƙari? Qur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Kuna da kyakkyawan abin koyi da rayuwar Annabi Muhammad. Koyi ake so kai koyi, baka tambaya. Saboda haka sai don koyi da manzon Allah, sun ga ya cire, kawai suka cire. Shi ko an mishi wahayi, an ce akwai najasa cikin takalmansa, su ba musu ba. Ana son ka yi makauniyar koyi, total submission and surrender to the will of Allah, sannan ka yi ɗa'a da biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ka tambaya ko ka gano hikimar ko baka gano ba. Kamar dabba ce a sa mata igiya a wuya, ka bi kawai. Dama ai Allah ya halicce ka ne don ka bauta mishi. Baka tambayin me yasa, kai ɗin nan ba kowa ba ne, Allah ya halicce ka. Saboda haka biyayya tilas, da'a ga manzon Allah. Lokacin da aka saukar da aya da yake nuna sabon manzon Allah, duniya gaba ɗaya ta juya alƙibla, ta bar kallon Baitul Maqdis, Jerusalem, alƙibla ne na farko kafin alƙiblan Kaaba. Manzon Allah ya damu, yana son ya koma ya riƙa kallon Kaaba, amma sai da aka yi watanni kusan 18 a Madina ana kallon Jerusalem, nan ake kallo a yi sallah. Lokacin da Allah ya sauko da ayan cewa to yanzu
قد نرى تقلب وجهك في السماء ولنولينك قبلة ترضيها.
Sai Allah ya ce fa walli wajhaka.
فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Wa haisu ma kuntum.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
An sauke wannan ayan cewa a kalli alƙiblan yanzu Ƙaba, a bar Baitul Maqdis. Manzon Allah ya yi sallah a masallacinsa na Madina har ya canja alƙibla. Wani sahabi an yi sallan tare da shi, sai ya fito a Madina zai koma unguwarsu, sai ya sami wani masallaci da yanzu ake cewa ƙiblatai mai alƙibla guda biyu. Sai ya same su, su suna sallan suna kallon tsohuwar alƙibla, ba su da labari. Hadisin bai zo musu ba, labarin bai zo musu ba. Ba lokaci ba ne irin wannan na yanzu da ake da sauran communication a isar. Suna cikin sallah da limaminsu da kowa, sai ya ce ya ku al'umma, ya ku sahabbai, ai an canja alƙibla, an bar kallon ɗakin Baitul Maqdis. Yanzu na fito daga masallaci tare da annabi, Ƙaba muka kalla. Liman da ya ji wannan kawai yana cikin sallah sai ya ga yana juyawa, yana juyawa, sai ya juya ya koma alƙiblan Ƙaba. Sauran mamu ma suka juya.
Ba tare da sun san wane ne ya gaya musu ba, kawai sun ji labarin manzon Allah ya canja alƙibla ya koma. Ku dubi biyayya da da'a. To haka ake son musulmi ya zamanto ya yi da'a, ya yi biyayya, da an ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai ya zauna lafiya. Kar ka damu da yawan abubuwa. Wasu mutane suna son idan an ce wai wani abu, wata buƙata yake da shi a wurin Allah, to yana son addu'ar da za a yi a ce akwai yanka, za a yanka raƙumi, za a soke raƙumi, za a yanka saniya, sai an yanka kaza kafa 1500, sai an yanka kafa 50,000, sai an yi kaza. Daga nan sai ce ai yanzu ne za a yi mishi aikin da ya kamata. Wani bawan Allah, wani malami ya zo ya ce da Allah a mana addu'a, ina da bukatu. Sai ya ce Allah ya biya ma buƙata, mu karanta Fatiha.
Na'am.
Aka karanta Fatiha aka shafa. Da ya koma wurin abokanan sai ya ce ka ni malamin da ban taɓa sanin cewa ba malami ba ne sai yau. Wai da na je wurin buƙata wai Fatiha kawai ce a karanta mai. Kenan ya rena me? Ya rena Fatiha. Saboda haka a sai kaga rashin sanin addini hatsari ne. Alhalin duk Alqur'ani babu sura da ta kai Fatiha. Attaura da Linjila ba sura da ta kai Fatiha. Sannan addu'o'in annabi ƙanana ne, 'yan kaɗan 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 kaɗan. In ka ji an ce a kawo kafa dubu kaza kaza, za a cuce ka ne. Da an yi da sallah, a sallah me kake cewa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. So nawa? So uku astaghfirullah. In ka ce yau kana da ƙarfi za ka yi astaghfirullah so 10, ka zama ɗan mai ɗan bidiya bayan sallah. Ai za ka iya karanta 10 ko ba za ka karanta ba? Amma yanzu wanda ya zo da addinin ya ce a karanta nawa? Uku. Likita ne yanzu ya baka magani ya ce ka sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Da safe sai ka sha takwas don kana ga kana saurin ka warke. In baka mai da hankali ba, in baka yi sa baka kwana asibiti ko ma ka rasa rayuwarka. To wannan likitan shine wanda ya zo ya nuna mana addini, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Qur'ani ya ce kar ku wuce gabansa da aiki ko da magana. Allah ya ba mu ikon tsayawa mu karanci yadda ainihin wato sunna yake, sai mu zauna lafiya. Babu abin da za ka yi ka zauna lafiya kamar ka bi sunna. Wayannan bidiyoyi da shirka, sai ka je gaban Allah ran tashin alkiyama ka ga wanda yake ya bi wanda bai bi manzon Allah ba, ya bi wani Allah, suna rikici a gabansu, suna tsinewa juna. Kai ko da ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka yi ta murna, kana jin daɗi da irin ƙarancin aikin da ka yi, amma ka yi koyi ne gawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa mun dace. Allah ya muku albarka wurin wannan sauraron karatu tun daga farko har zuwa yanzu. Ya san ya kamata a ce kun tashi kafin wannan lokaci, amma mun zo latti. Muna fatan Allah ya sanya albarka, Allah ya ba da ladan wannan aiki, kuma yadda ake ta ƙoƙari ake karantarwa, Allah ya ba mu ladan da mu da ku baki ɗaya.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Muna fatan Allah ya maimaita mana Ramadan maimaitawa mai yawa. Allah ya ba mu ikon ci gaba da kawo irin wannan ziyara mai yawa.
Amin.
In ba don canji lokaci zuwa lokaci ba, da sai mu ce za mu bar muku malamin nan a ci gaba da ya ta yi, amma saboda al'adan wannan ƙungiya ne lokaci zuwa lokaci a canja. Kar ku yi mamaki shekara mai zuwa ku gaba shi ba. Ya yi 'yan shekaru guda biyu ko uku na sani tare da ku yanzu. Ina fatan abin da aka samu na karatu Allah ya ƙara sa albarka mai yawa. In kuma mun ga halin ya sake dawowa, to babu laifi ana iya maimaitawa saboda gwargwadon yadda abubuwa karatun yake tafiya. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah shi mana jagora. Allah ka zama da ƙasar mu lafiya. Najeriya na bukatan addu'a.
Sosai.
Muna cikin watan azumin Ramadan, lokacin da Allah yake karɓan addu'a. Ku yi ta yin addu'a Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya.
Amin.
An ta san mana duk abin da zai watsa ƙasan ya sanya ta cikin damuwa, wato ba abu ne da za mu yi farin ciki da shi ba. Don haka babu inda ya fi mana ƙasar mu. To mu yi ta addu'a cikin sujjadan mu, cikin lokacin buɗe baki da sauran ayyuka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Wanda ya danka musu amanar Najeriya, Allah ka shirya mana su. Ko suna da niyyar su zalunce mu, Allah ka hana su.
Amin.
Allah ka shirye su, ka sa su zamanto mutanen kirki. In sun zamanto mutanen kirki, alherin su zai koma zuwa gare mu. In sun lalace, lalacewar su zai sake koma zuwa gare mu. To ya Allah, muna son ka shirye mana da su. Allah ka shirye da su. Allah ka ba su ikon yin adalci. Lokacin da kake irin wannan addu'a da ba san kana musu ba, kai kuma sai Allah ya kawo mala'ika ya ce walaka bi mithli. Kai ma da kake nema musu wannan addu'a, to kai ma Allah ya biya maka buƙata. A sai kaga addu'a ka bata faɗi ba. Allah ya zauna da lafiya. Duniyar musulmi ma na cikin rikici da tashin hankali. Wannan yaƙi da ake yi a ainihin wato Gulf, Allah ka kawo mana sauƙinsa.
Amin.
Allah ka kawo mana sauƙinsa. Allah ka taimake mu ka haɗa kan al'ummar musulmi, ka kawo sauƙin lamura. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah. Jazakumullahu khair. Masha Allah.
Barakallahu.